Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 40. Da suka shuɗe suka shiga dawo masa a zuciya, sai a yanzu yake da ya sani da Hamda ma ya aura, ta fiye masa wannan karuwar, tunda ita a gidan iyayenta take. Kai ba zai yiwu ba, ya faɗi out of control, da ƙarfi. Tunawa da ya yi da cewa yau shi ne ke auren karuwa, sam ba haka ya so ba, shi bai ga ma macen da ta masa ba a matan arziki ballantana karuwa. Gaskiya Amma ta gama da shi. Kaf-kaf rayuwarsa. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah, ya ƙara faɗi kamar zautacce. Ya juya ya kwanta rubda ciki. Nan ma ya ji kwanciyar ba ta masa daɗi ba. Komi ba ya yi masa daɗi a duniya a halin yanzu. Shi dai da a ce ma da wata aka ɗaura masa auren nan ba da karuwa ba. Shi yanzu da mutuncinsa a ce ya auri karuwa? Ya Allah, ya ƙara faɗi kamar zai yi hauka. Zuciyarsa ta ƙara cika fam da ƙiyayyar Hilwa. Tabbas halin da yake ciki a yau bai taɓa shiga irin shi ba. Wallahi ko Amma za ta tsine min ba zan zauna da karuwa ba, ya faɗi cikin zafin rai, haɗi da zafin zuciya. Yana mai tunano inda ya ga Hilwa gidan karuwai. A gaban shi ma ta taɓa namiji. Ai ko wannan ya isa ya tabbatar masa da cewa karuwa ce. Ba ya jin ko zai rasa ransa zai zauna da yarinyar nan a matsayin matarsa. Haka ya yi ta juyi a falon, yana juya maganganu daban-daban a zuciyarsa. Kaf natsuwarsa ta gushe. Farin cikinsa na duniya kaf ya ƙare. Shi fa da auren yarinyar nan ƙwara a ce ma kar ya yi aure har abada. Kawai ya yi ta haƙuri don auren yarinyar ba amfani zai yi masa ba har abada. Ammi na ta nafilfili har la'asar ta shigo, kana ta tsagaita ta yi lazumi ta yi addu'o'inta na buƙatarta ga Ubangiji kan ya sassauta lamarin ga Ab'ilal, saboda shi ya ɗauka da zafi. Ta ƙarasa da sa wa auren albarka, ta ma Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam salati, kana ta shafa. Zuwa lokacin an yi la'asar ɗin ta tashi ta je toilet ta ƙara ɗauro alwala, duk da tana da alwalar kawai don ta samu ladar alwala ne ta sa ta ƙara yo wata. Ta fito ta tada sallar la'asar ɗin ta idar ta yi addu'o'inta ta shafa. Kana ta miƙe ba tare da ta cire hijabin jikinta ba ta fice a ɗakin. Direct ɗakin Salwa ta nufa ganin bata gansu ba a falon again, ya sa ta nufar ɗakin Salwa. Da sallama ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Idanuwanta suka sauka a kan Hilwa da Salwa da ke zaune gefen gado. Ta rungume Hilwa jikinta wacce ke ta kuka. A gaggauce Amma ta ƙaraso bakin gadon jikinta na rawa. Ta zuba wa Hilwa ido, wacce ke jikin Salwa. Da gani ita ma Salwa ɗin ta yi kukan. Fuskarta ta ɗan tasa, amma ta Hilwa ɗin ta fi tasawa. Da gani ta jima tana kukan. Subhanallahi, kuka kuma meye haka? Me yasa kuke kuka, um? Salwa, me yasa take kuka please? Amma ta tambaye ta duk a daburce, yayin da ƙwayar idonta ke kan Salwa. Ita ma nata ƙwayar idon na kanta tun shigowarta ɗakin ta zuba mata ido. Da muryarta da ta gaji da kuka ta fara magana. Tun ɗazun take kuka Amma, na ba ta haƙuri ta ƙi haƙura. Hajiya Maryam ta raɓa gefe ta zauna tana cewa to me yasa take kukan please? Ta kai hannunta kan jikin Hilwar. Salwa ta ce ban san me yasa ba. Tun a falo muna zaune bayan shigar ku ɗaki ke da Yaya Ab'ilal, shi ne ta dawo room tana ta kuka. Na rarrashe ta ta ƙi yin shiru Ammi. Amma ta jawo ta jikinta daga jikin Salwa ta rungume ta sosai a jikinta, ta manna mata kiss a kan goshinta. Sai Hilwa ta ji wani irin sanyi a ranta. Mai yasa kike kuka my baby? Hajiya Maryam ta tambaye ta da muryarta mai cike da tsantsar ƙaunarta. Shiru Hilwa ta yi tana ƙara lafewa a jikin Ammi. Zuciyarta na tsananin tunane-tunane. Duk abin da ya gudana tsakaninta da Ab'ilal suna ji a falon. Shi ne abin da ya sa ta kuka. Jin yadda Ab'ilal ke cewa ba ya son ta kuma ya kira ta da karuwa. Wannan kalmar ta fi kowacce kalmar mata zafi a ranta. Dalilin da ya sa ta tashi ta bar falon kenan saboda kalaman Ab'ilal da take jiyowa. In ta ci gaba da ji tabbas zuciyarta za ta iya fashewa. Salwa ta biyo ta a baya. Ita kanta tana jiyo kalaman Ab'ilal ba ta ji daɗinsu ba. Sun mata ciwo sosai. Da ta shigo ɗakin ta tadda Hilwa na zaune a gefen gado ta rabka tagumi tana ta kuka. Ta san cewa kalaman Ab'ilal ne suka sa ta kuka. Ta ƙarasa ta zauna ta jawo ta jikinta ta hau rarrashinta tana kuka ita ma. Ta rasa me ke mata daɗi. A haka Amma ta shigo ta same su. Me ya sa ki kuka my baby? Amma ta ƙara tambayar Hilwa, tana bubbuga bayanta da sigar rarrashi. Shiru Hilwa ta ƙara yi, sai sauke ajiyar zuciya kawai take yi. Kun ci abinci? Amma ta yi tambayar ƙwayar idonta na kan Salwa. Ɗaga mata kai Salwa ta yi alamar e. Daman sun yi abincin tun kafin Ab'ilal ya shigo gidan. Nan Amma ta shiga rarrashin Hilwa da kalamai masu daɗi, wanda ya sa zuciyarta yin sanyi sosai. Sai aikin sauke ajiyar zuciya kawai take yi. Salwa ta miƙe ta shiga toilet ba jimawa ta fito ɗaure da alwala. Amma ta kalle ta ta ga alamar alwala ta yi ta ce ba ku yi sallah ba ne?
Salwa ta ce, "I, ba mu yi ba Ammi." Hajiya Maryam ta ɗago Hilwa da ke jikinta har lokacin ta ce, "Me yasa ba ki yi sallah ba sweetheart?" Hilwa da kanta ke ƙasa ta yi shiru kawai ba tare da ta ce komi ba. Murmushi Ammu ta yi ƙwayar idonta na ta yawo a kan fuskar Hilwa da jikinta ma gabaki ɗaya. A kullum sai ta yaba da kyawun da Allah ya yi wa Hilwa. Tana da bayyanannen kyau da ɓoyayyen kyau. Ta haɗa komi da mace ke buƙata. Ko ba ki son zama da ni ne? Amma ta jeho wa Hilwa tambayar. A wannan karon ma girgiza mata kai Hilwa ta yi. To ko ba ki son auren ne? A wannan karon shiru Hilwa ta yi ta ƙara ƙasa da kanta. Ajiyar zuciya Amma ta sauke ta ce, tashi ki je ki yi alwala ki yi sallah. Amma ta umarce ta. Miƙewa Hilwa ta yi jiki babu lakka ta kalli inda Salwa take daidai ta yi sujjada. A hankali take takawa har ta shige toilet ɗin. Amma ta bi bayanta da kallo. Ta ga ya nuna shatin ruwa kamar ta yi fitsari. Sau huɗu kenan tana ganin hakan in Hilwa ɗin ta tashi daga guri. Tunani ta shiga yi ko dai infection ne ke damunta, saboda zubar ta yi yawa. Da wannan tunanin a ranta ta miƙe ta fice a ɗakin ta nufi kicin, saboda ta ɗaura girkin dare. Tana aikin a kicin ɗin tana tunanin, ya kamata zuwa yanzu ta gaya wa aminiyarta abin da suke ciki na auren da ta yi wa Ab'ilal, saboda har zuwa yanzu ba ta sanar da ita ba. A daddafe ya iya tashi saboda yin sallar la'asar da ake ta kira. Ya nufa toilet yana ganin jiri ya yi alwala ya fito. Ya fice a gidan ya nufi masallaci. Duk daurewa yake yi. Ya isa masallacin aka yi sallar la'asar da shi aka idar. Ya dawo cikin gidan ya koma falon ya ɗauki kaki ɗinsa ya fito. Ya shiga motar shi jiki babu laka ya fice a gidan. Direct gidan Alhassan ya nufa. Ya san zuwa wannan lokacin zai same su a gida. Kawai mafita yake nema na yacce zai rabu da auren nan salin alin, ba tare da Amma ta tsine masa ba. Don har ga Allah, ba ya jin zai iya haƙuri da wannan ƙaddararren auren da aka masa. Shi da ma macen arziki ce sai ya haƙura amma karuwa? Ba zai yiwu ba. Ya faɗi yana driving motar, amma hankalin shi na can ga tunani. Da taimakon Allah da ma'aikinsa Ab'ilal ya isa da motar shi gidan Alhassan. Ya yi hon gateman ya buɗe masa gate ɗin ya shigo ya yi fakin ya fito. Jiki babu lakka ya nufi hanyar falon Alhassan. Ma'aikatan gidan na ta gaida su amma bai amsa ba, to bai ma ji su ba. Ko ma yana jin sun daman ba amsawa yake yi ba. Shigowar Alhassan gidan kenan ya yada zango a falon saboda a gajiye yake yau ainun. Hannun shi riƙe da bottle water mai sanyi yana sha. Ab'ilal ya turo ƙofar falon da ƙarfi ya shigo babu ko sallama. A razane Alhassan ya zubo masa ido saboda yadda ya turo ƙofar falon ya shigo da ƙarfi. Sai ya so ya razana Alhassan ɗin. Kallo ɗaya Alhassan ya masa ya gane babu lafiya. Yau an taɓo zuciyar mutumin. Daman ya lafiyar kura balle ta yi hauka. Ai ko yau sai ta Allah. Alhassan ya faɗi a ranshi yana mai ƙara zuba wa Ab'ilal ido. Sai faman huci yake yi. Ƙarasowa Ab'ilal ya yi ya zauna a kan kujerar two-seater. Sai sauke ajiyar zuciya yake yi, kamar wanda ya sha gudu ya gaji. Wannan wace iriyar ƙofa ce mara kyau ka sa a falon nan? Wannan ai iskanci ne da wulaƙanci. Wannan ƙofar ta 'yan iska ce. Ab'ilal ya faɗi a hasale. Daga jin yacce yake maganar Alhassan ya san da masifa cike da cikinsa. Me ƙofar ta yi? Alhassan ya tambaye shi cikin sanyin murya. Au tambaya ma kake yi me ƙofar ta yi? Ai da yake ka san kai makaho ne ba ka gani, ko kuma kai kuturu ne baka taɓa ƙofar ka ji ba. Ya ƙarashe maganar yana tsuki, haɗi da lafewa a kan kujerar. Jaraba da tijara fal cikinsa. Alhassan bai tanka masa ba, gudun kada abin ya wuce haka. Allah ya taimake ka ya baka yawan rai MA. Alhassan ya faɗi hakan kamar sarki da bafadansa. Ab'ilal ya masa banza ya wani basar ji yake yi kamar ma ya rufe Alhassan ɗin da duka. Murmushi Alhassan ya sakar masa sai wani faman karkaɗa ƙafa yake yi. Zallar mulki da tsantsar sarauta kawai ke yawo a ruhinsa. Ashe ka shigo KD, cewar Alhassan da bai daddara ba, saboda ya riga ya saba ko me zai masa zai shanye. Ai kamar Ab'ilal na jira ya taso masa da cewa dole mana ga shi na zo ka gan ni kuma kana tambaya ta. Ya ƙarashe maganar yana jin zuciyarsa kamar za ta fashe. Alhassan ya buɗe baki yana kallon Ab'ilal wato dai yau yana ganin ba alamar arziki ma a tattare da mutumin. Ab'ilal ya ci gaba da magana a mugun hasale. Wai ni Amma za ta wa auren dole? Auren dole kamar wata mace? Da wata tsinanniya wallahi ban son ta sai na sake ta tunda ba tare muka zo duniya ba. A hasale yake maganar muryarsa na cike da tijara sai tashi take yi. Alhassan da ya zuba masa ido ya gane kan zancen nasa, duk da ba a natse ya masa maganar ba. Aure kuma? Please ka fahimtar da ni sosai. Wani irin aure? Alhassan ya jefo wa Ab'ilal tambayar a matuƙar kiɗime. Ka san kai kurma ne ba ka ji ai. To na ce maka aure wai Amma ta min jiyan nan. Auren ma da karuwa. Ya ƙarashe maganar yana mai jin zuciyarsa kamar za ta fashe.
Saboda takaici da zallar baƙar ƙiyayyar yarinyar. Alhassan duk ya bi ya shiga ɗimauta. Shi kalmar karuwancin ba ta dame sa ba saboda ya san kowacce mace a gun Ab'ilal karuwa ce, ko da ma mai mutunci ce. Ajiyar zuciya ya sauke fuska ɗauke da mamaki haɗi da damuwa ya ce, "Aure to da Hamida ko?" A fusace Ab'ilal ya amshe da cewa, "Inda a ce mana ita ce da da sauƙi, wannan fa karuwar ce na ce maka. Ta gama gantalewarta a titi kuma wai Amma ta rasa wacce za ta haɗa ni da ita sai ita. Kai wallahi ko za a yi mene ne sai na saki yarinyar nan." Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka, ya dafa kansa da ke masa azababben ciwo kamar zai tarwatse. Alhassan da ya zuba masa ido ya ji tausansa ya ratsa masa zuciya. Tabbas ya san yana cikin wani hali irin wanda bai taɓa ganin shi a makamancinsa ba sai yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da ta fito daga bakin Alhassan. Ya ƙara sauke ajiyar zuciya kana daga bisani ya ce, "To ita ma yarinyar 'yar Kano ce ko?" Ab'ilal da idanuwansa suka yi jajawur bai ma son maganar, dan dai bai da yacce zai yi ne, mafita kawai yake nema.